Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sallama za ka yi.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. To ai yadda ya aka gabatar ke ba abin da za a yi.
Shi ke da bismillah, bismillah.
Saboda haka yau nasihar mu ta yau shine akwai babban malamin nan, babban waliyin nan, Abu Yazid al-Bastami, wanda ya kasance ya yi niyyar tafiya Baghdad saboda neman ilimi. Shine mahaifiyarsa sai ta bashi dinare wato kamar guda 40 daga cikin irin abin da ya gada daga wajen mahaifinsa. To saboda haka da suka tafi da shi da sauran ayari, to shine sai kuma 'yan fashi sai suka tsare su da suka ƙwaƙƙwace kayayyakinsu, abin da ya shafi kuɗi da abubuwa dai masu tamani. Shine sai suka zo kan shi Abu Yazid al-Bastami, yaro ne kuma duk a cikin tsimma. Suka tambaye kai, kai kuma akwai wani abu da kake da? Yace eh, ina da shi. Menene? Yace ina da dinare 40. Yace ka wannan kayi shashasha mahaukaci, yanzu kana da dinare 40 za a ganka haka kawai. Shi sai su suka bar shi kawai, sun ɗauka kawai mahaukaci ne kawai. To akwai babban su yana can a wani kogo a zaune, shine suka je suka ba shi labari cewa ga shi abubuwan da muka tattaro na waƴannan matafiya. Sai ya ce duk gaba ɗaya? Sai ce a'a, da akwai wani shashasha wai da muka tambaye shi wai sai ce wai yana da dinare 40. To mu sai muka ɗauka dai wannan dai mahaukaci ne, saboda shi kansa ma yaya yake ballantana a ce wai har zai mallaki dinare 40. Sai ya ce to ku je ku zo min da shi. Shine sai suka zo suka tafi da Abu Yazid al-Bastami. Sai ya ce kai, nawa ne a wajenka? Ya ce ai ina da dinari 40. 40 ina suke? Kawai sai ya fito ya miƙa masa. To kai menene ya sa ba ka yi waɗansu dabaru ka ɓoye kamar yadda mutane suke ba, sai da kyar tukunna an ƙure su sannan ne suke fitowa da abin da aka nema ba? Amma kai kawai da kanka ka ce kaza ne, a ƙirga aka haka ɗin ne, sannan kuma ka bayar. Sai ce eh to ai lokacin da zan taho ne mahaifiyata ta kama hannuna take cewa da ni duk abin da za ka yi ka ɗauki alkawari a wajena cewa lallai za ka yi gaskiya. Ce to ni tun da ike na ɗauko alkawari daga wajen mahaifiyata akan cewa zan yi gaskiya, to wannan ce ta saka da aka tambaye ni na faɗi gaskiya da kuma fito da su na bayar. Sai shi wannan shugaban wato ɓarayi, shugaban 'yan fashi, wannan boss ɗin nasu ce la haula wala quwwata illa billah. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu wannan ku duba ku gani, mahaifiyarsa ce ta ɗauki alkawari a wajensa ya riƙa yin gaskiya, kuma ya yi wa mahaifiyar biyayya, kuma ya ci gaba da yin gaskiyar. Amma mu ga shi mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi gaskiya, amma ga shi shi ya halicce mu, yana ganin mu duk abin da muke. Shi ko wannan yaro mahaifiyarsa ba ta ganinsa, amma da haka ya yi biyayya gare ta. Amma mu da muke da Ubangijin da yake da iko akan komai yake kallon mu, muke ci gaba da saɓa masa akan idonsa. Saboda haka gaskiya ni ne daman ne muku jagoranci a wannan fashi. Saboda haka ni yanzu na tuba a hannun wannan yaro, ba zan ƙara yin fashi ba. Sai su ma suka ce to ai dama kai ka samu wannan aiki, kamar irin yadda ka jagorance mu a wannan aiki na saɓo, na ɓarna, na fashi.
Muka ci gaba da yi ma biyayya, to yanzu kuma ka jagorance mu wajen tuba, mu ma mun tuba. Saboda haka wannan kissa abin take nunawa muhimmancin gaskiya. Komai za ka yi gaskiya, kamar yadda ake cewa Sa'adu Zungur yana faɗa, komai taka ja maka kafiya. Kuma mun ga muhimmancin biyayya ga mahaifiya. Saboda haka wannan babban 'yan fashi ce to duk gaba ɗaya ma kayan da aka karɓo na waɗannan mutane, albarkar wannan gaskiyar wannan yaro da biyayya da mahaifiyarsa a mayar musu. Mu kuma mutane sun tsira daga sharrinmu nan gaba. Saboda haka wannan shine muhimmancin gaskiya da kuma albarkar biyayya ga iyaye. Ya kamata kuma waɗanda suke irin wannan aiki su ma su ji tsoron Allah kamar yadda waɗannan suka ji tsoron Allah, saboda duk abin da suke Allah ta'ala yana ganin su. Wannan shine dai nasiha tamu ta yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.